Abu na huɗu, an ya kuna shi shugaba din ya kasance mimman la talhaquhu riqatu, bai da ainihin taushin zuciya, bai daga cikin wanda taushin zuciya za ta iya riskan shi fi iqamatul hududin, tsaye da haddi. Nan ba an ce bai da tausayi ba, taushin zuciya ake magana. Duk lokacin da barawo yayi sata, wani ya kashe wani, kai a samu taushin zuciya a cikin zuciyar shi, ya ji cewa kar a yanke hannun shi, ko kar a kashe shi, ko kar a mishi rajamu, kai zanto irin wannan. In wannan ne, a sauke shi kawai. An mai wannan ko? Da haka wannan abu ba a kiran shi tausayi. In mutum ya taka doka, a taka shi shi ma, wannan ba a kiran shi rashin tausayi. A ɗaga mishi ƙafa ba a kiran shi matausayi, ɓata gari ne wannan abin duka. So ake zanto yana da dakakkiyar zuciya, duk wanda ya yi a zarta mai da hukunci Allah a kan shi, kada a ƙyale shi. Wala faza'un, sannan kuma bai da wani razana min darbin riqabi, in mutum ya kai asarar wuyan shi, a mushi rajamu, a kashe shi, a rataye shi, bai da wani razana a zuciyar shi, zai sa hannu a zartar da wannan hukunci. Wala qadal abshar, kuma yanke hannaye na barawo in sata yi. Shi mu dalili akan wannan shine ijma'i na an sabon manzo sallallahu alaihi wa sallam, babu saɓani akan su, akan shugaba ya zantuna da irin wannan ɗabi'a din, taurin zuciya. Sannan kuma bai jin tsoron zargin mai zargi, ku ta surutu, ku ta ihu, duk abin da yake maslaha ne zai zartar da shi. Ana son shugaba irin wannan. An fahimci wannan ko?
ليس الشهوات تقيده إن سمع أو رأى كثر أضحى لله تعبده.